Ta hanyar amfani da application da muka kawo muku bidiyoyi a kansu, za ka iya haɗa design kamar haka, har ma wanda ya fi wannan kyau. Domin ganin yadda za ka haɗa kamar wannan, ku biyo mu zuwa cikin bidiyon domin ganin yadda za ta kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Ok, to kai tsaye bidiyo namu zai iya yin tsayi, to amma kuma yana da kyau a ce ka tsaya ka kalla, domin ta haka ne zaka iya koyan design ɗinka kamar yadda muka fara tun daga na farko. Kamar yadda kuka sani, mun samu application guda uku, kuma duka mun yi bayani akan su ta yadda muka ce kowa ya tanade su a cikin wayarsa domin gabatar da aikinmu da zamu ci gaba da shi na koyon graphic design. Ok, to kai tsaye ka fara danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, to kai tsaye za mu iya farawa yanzu. Ok, kai tsaye barkanmu da shiga zuwa cikin bidiyon. Ni da dai nake tare da ku a cikin wannan bidiyo, Jabir Umar Adam shine sunana. Sannan kai tsaye za mu fara bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku, bidiyon zai iya yin tsayi. Da haka kai tsaye sai ka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe. Kamar yadda muka faɗa muku, za mu fara gabatar da tutorial ta yadda za ka ƙirƙiri design haka mai kyau. Don haka yau za mu fara da koya muku design kamar wannan haka da kuke gani ya bayyana muku a fuskar sikirin. Don haka yau shi za mu yi aiki a kansa. Za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku ƙirƙiri irin wannan logo kamar haka da kuke gani. Wannan shi ake kira da logo. Akwai mai logo kala kala, to amma wannan ma na ɗaya daga cikin logo da ake iya ƙirƙirarsa ta wayar Android. Don haka za mu yi amfani da application kamar haka, waɗannan guda uku da muka nuna muku, muka yi bayani a kansa ɗaya bayan ɗaya. To amma sai dai za ku ga shi Pixel Lab ɗin, za ku ga guda biyu muka yi muku bayani a kansa. To dukkanin wanda ka ɗauka a cikin su zai yi aikin da ake buƙata. Yanzu kai tsaye za mu buɗe shi wannan Pixel Lab kenan kamar haka da kuke gani. Ok, to gashi mun buɗe shi kamar haka da kuke. To abin da za mu yi a nan wajen shine, kai sai idan ya kama na wannan fuska, sai mu zo mu taɓa wannan alama ta A ɗin kamar haka da kuke gani. Wannan kenan. Muna taɓa ta, za ta kama na wannan fuska. To sai mu taɓa wannan alamar delete ɗin. To kun ga ya ɗauke mana rubutun da yake daidai nan wajen. To sai mu zo mu taɓa wannan alama kamar haka da kuke gani, ga ta wannan da kuke gani. Sai mu taɓa ta, sai mu taɓa wajen da aka sa shapes a daidai nan wajen kamar haka. Ok, to gashi ya kama na wannan fuska. To anan sai mu zo mu taɓa wannan wajen kamar haka, sai mu ɗauko mai cycle. To anan kai tsaye sai mu zo sai mu zaɓi wannan mai cycle ɗin kamar haka da kuke gani, sai mu taɓa shi kamar haka. To kun ga ya dawo mana shi nan kamar nan haka. To sai mu ɗan kama shi, mu ja shi, mu ƙara masa girma kamar yadda muke buƙata. Ok, bayan ka kai shi girman da kake buƙata ya yi girman kamar yadda kake so, sai ka taɓa wannan alama ta good ɗin kamar haka. Kun gani, ga shi ya dawo mana wannan fuska. Sai mu jawo ƙasa kamar haka da kuke gani. Ga wata alama da aka sa stroke a daidai nan wajen, sai mu taɓa ta. A nan zai baka makunna a nan wajen, sai ka kunna ta kamar haka. To kun ga sai ka zaɓi wato ainihin baƙar kala, ko kuma dai ka zaɓi kuma wace irin kala ne. Gashi nan kaloli da yawa a nan haka, duk inda ka ja za ka gansu. To mu za mu zaɓi baƙar kala a daidai nan wajen kamar haka, sai mu taɓa ta. To kun ga ba mu gefe gefen sa yayi baƙi kenan. Muna so mu ƙara baƙin girma, ga wannan plus ɗin shi za mu taɓa, sai mu ɗan ƙara masa girma kamar haka. Ok, bayan mun sa, sai mu taɓa wajen da aka sa good a daidai nan wajen. To daga nan sai mu yi taɓo wannan fuska kamar haka, sai mu taɓa ta. To anan zai fito mana da alama ta kwaɗo a nan wajen kamar haka, sai mu taɓa ta. Mun rufe shi kenan ta yadda ko da mun taɓa ba zai taɓu ba. To sai mu sake taɓa daidai nan wajen ɗin kamar haka, za ku ga abin ya ɗauke. To anan sai mu zo mu ƙara taɓa wannan shapes ɗin kamar haka, sai mu ƙara ɗauko wani cycle ɗin kamar wancan. To amma shi kuma sai mu canza masa kala. Sai mu zo mu taɓa wannan cycle ɗin kamar haka, sai mu samu daidai irin wancan dai wanda muka gani a jikin wato ainihin abun ɗin. A nan sai mu zaɓi wannan kala kamar haka da kuke gani, wannan kenan kamar haka. To kun ganta, sai mu rage masa girma shi kuma, kar mu bari ya kai wancan girma, saboda haka ne zai ba mu dama design ɗin ya kyau, ta yadda za mu sa rubutun a gefe-gefe ba tare da matsala ba. Ok, to sai mu danna alama ta good a daidai nan wajen kamar haka. Ina fata kuna fuskanta da guraren da muke dannawa dai domin gabatar da aikin naku yadda za ku iya ko kuma yadda za ku na fuskanta. To sai mu ƙara jawo ƙasa shi ma kamar dai wancan, sai mu taɓa wajen da aka sa stroke a daidai nan wajen. Shi ma zai ba mu alama, sai mu kunna ta. Muna kunna ta, shi ma sai mu sa masa baki a daidai nan wajen kamar haka. To anan kun ga mun yi rabin aikin ma kenan tun daga nan. To anan sai mu danna alama ta good, sai mu taɓa kamar haka, mu ƙara daidaita shi kamar yadda muke buƙata ya je daidai tsakiya. Idan kana so ka daidaita shi cikin sauƙi, wannan alama ita zaka taɓa. Gashi na wajen da aka sa position ɗin nan kamar daidai nan wajen, sai ka taɓa ta, zai baka alama ta sama da ta ƙasa da ta menene dai, gashi nan, sai ka daidaita ta inda kake buƙata.
Ok, to kai tsaye bayan mun sa shi a daidai inda muke buƙata, abin da zamu yanzu shine sai mu taɓa wajen da aka sa plus a daidai nan wajen kamar haka. Muna taɓa ta, zai bamu wajen da aka sa text a daidai farko kamar haka da kuke gani. To anan sai mu taɓa. A yayin da muka taɓa, zai kawo mana wannan fuska kamar haka. Ga wata alama ta alƙalami a nan wajen, sai mu taɓa ta kamar haka. Za ta ƙara kawo mana alama ta alƙalami, ita ma sai mu taɓa ta ana haka. Daga nan sai mu taɓa keyboard ɗinmu, zai bayyana, sai mu goge dukkanin wannan rubutun da kuka gani. To anan sai mu rubuta a School for Design ko? Eh, haka na rubuta a daidai a School for Graphic Design, sai mu rubuta shi anan haka kamar haka. Bayan mun rubuta abin da muke buƙata, ga wata alama ta done a daidai nan wajen, sai mu taɓa ta. Daga nan sai mu taɓa OK a daidai nan wajen kamar haka. Zai kawo mana rubutun kamar haka da kuke gani. Sai mu jawo ƙasa, sai mu taɓa wajen A ɗin nan kamar haka da kuke gani a nan wajen. Bayan mun taɓa ta, sai mu jawo ƙasa, sai mu zo daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. Gashi nan an sa padding a daidai nan wajen kamar haka. Sai mu taɓa ta, sai mu ɗan ja, sannan mu ɗan ja kamar haka. Sai mu good a daidai nan wajen. Sai mu dawo mu taɓa wannan size ɗin nan domin mu ƙara rage girman rubutun. Sai mu ɗan ƙara rage girmansa kamar haka. Ok, bayan mun rage, sai mu taɓa alama ta good a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. Zai dawo mu da mu wannan kala, sai mu taɓa wajen nan daidai nan wajen kamar haka. Sai mu sanya kala a daidai rubutun da muke buƙata. Sai mu jawo, sai mu zaɓa irin kalar da muka sa a wancan, sai mu sa ta a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. Ok, bayan mun sa masa kala kamar haka, gashi nan ya bayyana mana a haka. Sai mu taɓa alama ta good a daidai nan wajen, ita ce nan kenan. Bayan mun taɓa good, sai mu taɓo mu tafo ƙasa kamar haka da kuke gani. Ga wani waje da aka sa alama ta V ɗin nan, sai mu taɓa ta, sai mu taɓa V a daidai nan wajen kamar haka kenan. Kuma gashi rubutun ya ɗan ƙara girma. To daga nan sai mu taɓa alama ta good kamar haka. Sai mu zo nan wajen da aka sa CURVE ɗin nan kamar haka. Gashi nan kun ga da alama ta ABCD a ABC a daidai nan wajen, sai mu taɓa ta kamar haka. To abin da zamu shine sai mu ɗan ja wannan gaba kenan. Kun ga gashi ya lankwasa mana da rubutun. Sai mu ƙara daidaita rubutun inda muke buƙata. Ok, to kai tsaye gashi ya sanya mana rubutun a daidai inda muke buƙata. Sai mu taɓa alama ta good a nan wajen. Ina yi ne da gaggawa, ba wai dole sai na tsaya na yi kamar yadda na yi na farko ba, saboda nuna muku yadda tsarin da yake ne. To kai tsaye daga nan sai mu jawo ƙasa ƙasa kamar haka da kuke gani. To ga wata alama ta kwafi a daidai nan wajen, sai mu kwafi ɗinsa, sai mu jawo shi ƙasa, sai mu ƙara taɓa wannan alama ta alƙalami ɗin, gashi an sa edit. To anan zai kawo mana wannan fuska, sai mu taɓa kamar haka, zai fito mana da keyboard. Sai mu goge ɗayan kamar haka da kuke gani. Sai mu rubuta Jabiri TV State kenan, kamar yadda na rubuta a wancan. To shi ma dai kamar na ɗazu, sai mu taɓa done a daidai nan wajen kamar haka. Daga nan sai mu taɓa OK a daidai nan wajen. To sai mu zo mu ƙara komawa, mu ƙara taɓa wannan wajen ABCD ɗin a nan wajen kamar haka. Shi kuma sai mu jawo shi baya. Kun gani, gashi ya koma sama. Sai mu kamo shi mu daidaita shi inda muke buƙata. Ok, ina muku dai da sauri ne ta yadda kada bidiyon ya tsayi sosai. Sai mu taɓa good a daidai nan wajen. Bayan mun taɓa good a daidai nan wajen, sai mu zo wajen da aka sa wannan alama kenan, sai mu taɓa. Ko kuma kafin haka za mu je mu rurrufe su kamar haka, saboda mun taɓa kare da ya taɓu. Sai mu taɓa wannan alama kamar haka. Bayan mun taɓa kowanne, sai mu taɓa alama ta kwaɗo kamar haka. Duka mu rufe su, sai mu ƙara taɓa nan ɗin. Gashi ya kauce mana. Kun ga yanzu mun yi haka, kowanne ba zai taɓu ba. To sai mu taɓa wannan alama kamar haka. Daga nan sai mu taɓa wajen da aka sa shapes ɗin nan a daidai nan wajen. Bayan mun taɓa, sai mu zo daidai nan wajen mu taɓa domin ya zaɓi mana wanda muke so. Sai mu taɓa alama ta star ɗin nan, gashi nan tauraro a mana haka. Sai mu taɓa shi. A nan sai mu rage masa girma, sannan sai mu jawo ƙasa, sai mu zaɓi kala a daidai nan wajen. Gashi za mu sa masa ja. Bayan mun sa ja, sai mu ƙara rage masa girma kamar haka. Ok, to daga nan sai mu taɓa alama ta good a daidai nan wajen. Sai mu taɓa wannan alama ta A ɗin, ya dawo da mu. Ok, daga nan za mu koma sama ne, sai mu taɓa wannan alama da aka sa position a daidai nan wajen, sai mu taɓa mu iyo ƙasa da shi kamar haka. Daga nan sai mu saita shi inda muke buƙata kamar haka da kuke gani. Gashi nan za mu ajiye shi a daidai nan wajen, amma za mu fara rage masa girma tukunna. Ok, bayan mun rage masa, sai mu koma wajen position ɗin kamar haka, mu ƙara daidaita shi inda muke buƙata. Sannan sai mu taɓa wannan alama ta copy ɗin nan a daidai nan wajen. Bayan mun taɓa copy, sai mu taɓa wannan. In muka taɓa wannan, shine zai kawo mana shi tsakiya kenan. To daga nan sai mu ƙara good, sai mu koma mu taɓa position a daidai nan wajen, sai mu ƙara jawo shi, mu taɓa wannan kibiyar kenan, sai mu ƙara jawo shi haka haka haka.
Daga nan sai mu jawo, sai mu taɓa ta ƙasan nan, sai mu yi ƙasa da shi, sannan mu ƙara daidaitawa, sai mu good, sai mu ƙara kwafi. Duka dai aikin iri ɗaya ne. Sai mu ƙara taɓawa mu kai shi tsakiya. Daga nan sai mu good a daidai nan wajen, sai mu taɓa position, sai mu ƙara jawo shi da sauri. Ok, gashi mun yi tsakiya da shi. Ok, to shi ma gashi dai mun daidaita shi inda muke buƙata, sai mu taɓa good, sai mu ƙara kwafi shi ma ɗaya ɓangaren daidai nan wajen kenan, sai mu ƙara saita su. Yanzu bara na tsaye da bidiyon sai na saita su ma kamar yadda muke gani, sai da kar bidiyon ya tsaye. Ok, to gashi shi ma na gama saita shi, sai mu koma nan haka, duka su ma mu rurrufe su. Ok, ba ma sai mun rurrufe ba. Daga nan sai mu koma kuma abin da za mu yi na biyu shine sai mu taɓa wannan alama kamar haka da kuke gani, wannan alama ta plus ɗin. Zan aje muku hoton a channel ɗinmu ta Telegram. Sai mu taɓa from gallery. Idan muka taɓa from gallery shine zai ba mu dama mu zaɓo hoto kamar haka da kuke gani. Bayan ya kawo mana, za ku ga, to anan sai mu zaɓo hotonmu kamar haka. Ok, bayan ka zaɓi hoton ya kawo ka nan haka, ga wata alama ta cycle anan, sai ka taɓa ta, sai ka daidaita hoton inda kake buƙata kamar haka. Kun gan shi? Sai mu taɓa alama ta good a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. Gashi nan ya kawo mana fuska kamar haka. Sai mu kama wannan abun domin mu rage masa girma kamar haka da kuke gani. Sannan sai mu jawo shi haka, sai mu ɗan ƙara girma. Daga nan mu ƙara jawo shi. Kun gani? Sai mu aje shi a daidai nan wajen kamar haka. Bayan mun aje shi kamar haka, sai mu taɓa wannan alama kenan da kuka gashi nan, wannan alama kamar haka da kuke gani, sai mu taɓa ta, za ta kawo mana wannan ɗan rubutun. Sai mu taɓa wajen na biyun nan kamar haka na tsakiya. To anan sai mu zo mu kama bakin wannan ɗin, bakin wannan ɗin kenan, sai mu rage masa girma shi ma kamar haka. Mu ƙara kama ɗaya gefen shi ma mu rage, mu rage kamar haka. Ok, to kai tsaye gashi mun rage shi kamar haka shi ma. Bari in ɗan tsaye da bidiyon sai in daidaita shi. Ok, bayan ka saita shi inda kake buƙata, sai mu jawo haka, sai mu zo wajen da aka sa color ɗin nan a daidai nan wajen kamar haka, sai mu mai da shi baki kamar haka, ja kenan. Ok, to sai mu taɓa alama ta good a daidai nan wajen. Ok, to kai tsaye mun gama aikin mu. Yanzu abin da zamu yi shine sai mu koma gallery mu ɗauko. Kafin mu je gallery ɗin, sai mu taɓa wannan ɗigo guda ukun kamar haka da kuke gani. Gashi nan zai sha ma image size 6, sai mu taɓa shi kamar haka. A nan sai mu taɓa wannan yar alama ta kibiya, sai ta fito mana da zaɓi, sai mu zaɓi wajen da aka sa YouTube channel kamar haka da kuke gani. Gashi nan sai mu taɓa OK a daidai nan wajen. Ok, to amma kafin nan bara mu koma baya. Ok, to kai tsaye bayan ka gama daidaita komai, sai ka zo dan wajen alama ta wannan alama da kuke gani, sai ka taɓa ta kamar haka. To anan ga wata alama ta bayyana a daidai gefen nan, sai ka taɓa ta ita ma. To dukkanin su gaba ɗayan sai kai bi kai good kamar haka a kowanne. Kai good dukkanin su gaba ɗaya. Kowanne bayan ka tick a jikinsa kamar haka, sai ka taɓa wannan alama ta tsakiyan kenan kamar haka. Daga nan za ta nuno ma, sai ka taɓa OK a daidai wajen. Bayan ka taɓa OK, za ka ga ta yi searching gaba ɗaya, ta maida masu guda ɗaya kenan. Sai mu ƙara taɓa wannan fuska domin fuskar ta kauce, sai mu taɓa ta. To yanzu abin da za mu yi, kaga gashi dukkanin su mu maida su guda ɗaya, sai mu maida shi tsakiya. To anan sai mu zo nan, sai mu taɓa nan kamar haka, sai mu taɓa wajen image size, sai mu taɓa shi kamar haka. Daga nan sai mu zaɓo YouTube channel kamar yadda kuke gani kamar haka, sai mu taɓa OK. To kun ga ya kama wannan fuskar. To sai mu taɓa gallery kamar haka. Wannan shi ma hoton da zan sa baku da shi, za mu taɓa from gallery. To daga nan sai mu zaɓo hoton mu kamar haka. To ga hoton mu da mun zaɓo, sai mu taɓa good a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. Daga nan sai mu kama bakin nan haka, wannan bakin kenan, sai mu ɗan ƙara masa girma kamar haka. Sannan sai mu ƙara nan haka, sai mu ƙara masa faɗi. Sai kun ga mun rufe wajen gaba ɗaya. Da bayan mun rufe gaba ɗaya, sai mu taɓa wajen da aka sa to back, gashi nan kamar haka. Kun ga gashi. To sai mu dawo, sai mu taɓa shi wannan logo ɗin da muka haɗa domin mu ƙara masa girma kamar haka da kuke gani. Mu ƙara masa girma inda muke buƙata kamar haka. A kai tsaye gashi dai mun gama haɗa logo a gaban ku kamar yadda kuke gani. Ina fata kuma duk wanda aka ce ya haɗa irin wannan kamar haka zai iya haɗawa. To ba na so bidiyon ya tsayi, shine yasa ma na yi ɗan yi gaggawa duk da haka, to amma kuma bidiyon ya yi tsayi. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon, sai kuma mu kasance da ku a bidiyo na gaba, wanda shi ne insha Allah za mu ƙara kawo muku wani kalar design ɗin, hanyar da za ka bi ka haɗa shi. Duk da cewa a bidiyon mu na gaba bai zama lallai dole mu dinga yin magana a ciki ba, kawai dai za mu dinga nunawa ne da wannan abun kamar haka, sai mu dinga nuna muku yadda tsarin yake.
Na haka yanzu wannan shine ƙarshen bidiyon. Kada ka manta ka danna alama ta like. Idan baka yi subscribe ba, ka danna ta, sannan ka yi sharing a sauran yan uwanka Facebook, WhatsApp da dai sauransu domin yan uwa su amfana. Don haka za ka iya samun kuɗi ta hanyar amfani da design photography idan har ka ƙware ka zama pro a ɓangaren design photography. Kai tsaye wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba.